الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar wato Asabar 26 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta 1444 daga hijira Annabi sallama daga garin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Allah ka ba mu albarka Annabi. Muna cikin wannan littafi na Kitabul Aiman, cikin wannan littafi na Sahihu Muslim, inda muka tsaya akan babin da yake magana akan duk wanda aka sa shi ya rantsuwa, to rantsuwar tana tabbata ne da niyyar wanda ya sa shi ya rantse, ba da niyyar shi mai rantsuwa ba. Shine al-yaminu ala niyyatil mustahlif. Rantsuwa na tabbata bisa niyyar wanda ya sa ka karantsi. To shine ma'anar rantsuwar take kamawa. Dai shi ya rantse billahi la ilaha illa huwa na baka, shi kuma a matsayin sa billahi la ilaha illa huwa ban baka ba. To zaka rantse ne da niyyar sa cewa baka bashi ba. To yau za mu tashi babul istisna, babi a cikin togaciya. Mutumin da ya rantsuwa, to ana so ya yi togaciya akan rantsuwarsa domin samun tabbatuwar abin da ya rantse a kansa don gudun kafara. قال إمام مسلم: حدثنا أبو الربيع العتكي وأبو كامل الجحدري فضيل بن حسين، واللفظ لأبي الربيع. قال حدثنا حماد وهو ابن زيد، حدثنا أيوب عن محمد عن أبي هريرة قال، an karɓo daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi. Sayyidina Abu Huraira ta ya ce kana li Sulaiman 60 imra'atan. Annabi Sulaiman, Allah tabaraka ta'ala ya bashi wato mata na aure guda 60. Matansa na aure guda 60. Baqal Sayyidina Sulaiman sai ya ce la'aqufanna alaihinna laylata fatahmilu kullu wahidatin minhunna fatalidu kullu wahidatin minhunna gulaman farisan yuqatilu fi sabilillah, falam tahmil minhunna illa wahidatun فولدت نصف إنسان. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو كان استثناء لولدت كل واحدة منهن غلاما فارسا يقاتل في سبيل الله. Abu Huraira ya ce, Annabi Sulaiman ya faɗa cewa yana da mata guda 60. Sai Annabi Sulaiman ya ce, la'aqufanna alaihinna lailata, wallahi sai da ya rantse, wallahi sai na kewaye matan nan guda 60 a wannan daren. A daren nan sai na kewaya wajen kowace. Fata hamilu kullu wahidatin minhunna, kuma duk wanda na je kunta sai ta samu ciki. Fatalidu kullu wahidatin minhunna gulaman Farisa, kowace a cikin su sai ta haifi ɗa namiji kuma sai ya zama sadauki. Yuqatilu fi sabilillah, dan ba rago za a yi ba, sadauki wanda zai ɗauki makami ya tafi yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Wannan shine rantsuwar da Annabi Suleiman ne. Yana da mata 60, ko zai kewaye kowace a cikinsu a daren, kuma kowace sai ta yi ciki, kuma abin da za a samu ɗa namiji, kuma an haifa sai ya zamo sadauki, sannan ya yaƙi da ɗaukaka addinin Allah. Kaji wani kasaita da kahariya, saboda kayan Allah nasu ne annabawa, yadda suka ga dama suna tasarrufi a cikin mashi'a ta Allah. Falam tahmil minhunna illa wahidatun. Da ya kewaya su, sai da ya kewaya su kowace, sai da ya shiga ɗakin da ya kewaya ta, amma ga baki ɗayan ba wanda ta samu ciki da shi. Ba wala illa wahidatun, sai guda ɗaya rak a cikin su ita ce kai ciki a wannan daren. Ba waladat nisfa insanin, da ta zo za ta yi sai ta haifi rabin mutum, ma'ana mai shamatika, kamar a ce a paralyze, Eh, rabin sa gaba ɗaya baya aiki, rabin ne kawai yake aiki. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi, sai ma'aikin Allah ya ce, law kana istasna lawaladat kullu wahidatin minhunna gulama. Da a ce Annabi Suleiman ya ce insha Allah, annabi ce to da kowace sai ta samu cikin ko sai ta haifa masa ɗa namiji. Shine law istasna a wata ruwaya, ina ma a ce Annabi Suleiman ya yi istisna'i, shine lauɗin ina ma a ce a wata ruwaya, ko kuma lau da a ce ya ce ya yi istisna'i, to da kowace ta haihu ta samu cikin ko sai ta haifi ɗa namiji, ko wanda za a haifa din yuqatilu fi sabilillah, sai ya je yaki yadda Annabi Sulaiman ya fara. Kawai kishi ne na hadar Allah, bai ce insha Allah shi ke nan kawai sai ya zara sai fushi sai ta jani shi. Ba kawai dan ya saba mata ba ne kawai, wato sai hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabina. Abinda kai a gunka ba komai ba, wanda yake ya isa idan yayi abun sai ya zamanto shi fadawa ce a cikin mutuncinsa. Yanzu kai ka fito ba hula, kai yawon ka je inda kake so, ko da dogon riga ba hula, kai yawon ka je inda ka ga dama, ba wanda zai damu da kai, ka tuka motar kama, ko ba haka ba? To amma aka ce wannan sarki ne ko gwamna ne, sai aka ga kawai gashi ya zo da zuleka dogon riga ba hula a kansa. To Allah ya saba wa addini, amma ya san a kalle shi? Kai abunka ba komai ba ne, amma shi abunsa ba. Kamar yadda ka saba ganin sarki da manyan riguna da babban rawani da alkyabba da kayan kasaita, ko sai gan shi da yan shakwara da jamfa da gajeren hannu, eh, ba hula ko da hula haɓa kada, sai a ce wannan sarki ne. Da Allah ya za ka yi? Ya saba? Bai saba wa kowa ba, amma yanayin sarki kalla ba a bai kamata ba, ko ba haka ba? To annabawa ba common person ne, ba common mutane ba ne. Daga kai abin da abunka ba laifi ba ne, su tsakaninsu da Allah sai zama laifi. Shine hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabin. Abin da kai abunka ba kawai ba ne, abu ne ma mai kyau, to shi a gurin annabi sai ya zamanto wannan abun kasawa ne. Shi yasa yanzu kai ka ce wallahi zan yi abu kaza, ba ruwan wani da kai. In Allah ya ga dama ya yi abu, in ya nufata kuma bai ya ƙi yin abun, ba babu wani abu a tare da kai, sai dai ka zo kai kafara. To shi ko annabi tun da har ya faɗa bai ce insha Allah ba, to bara a yi ladabi gare shi. Aka ba shi, ya samu dama ya kewaya din, ko sai aka ba shi rabin ɗa, babu wata ta cikin sai wannan, sai kuma ta haifi rabin ɗa. Shi yasa da abin da za ka yi, in ka ce wallahi, ka ce me? Insha Allah, insha Allah. حدثنا محمد بن عباد وابن ابي عمر، واللفظ لابن ابي عمر، قال حدثنا سفيان عن هشام بن حجير عن طاووس عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daga Abu Huraira, Allah ya kare da a gare shi, ya ce qala Sulaiman ibn Dawud nabiyullahi la atufanna al-laylata ala 70 imra'atin kulluhunna ta'ti bi gulamin yuqatilu fi sabilillah. فقال له صاحبه أو الملك: قل إن شاء الله، فلم يقل ونسي، فلم يأت واحدة من نسائه إلا واحدة جاءت بشق غلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولو قال إن شاء الله لم يحنث، وكان دركا له في حاجته. A wannan ruwaya daga Imamu Dawud daga Abu Huraira, wancan kuwa daga Muhammad bin Sirina daga Abu Huraira. Malam Dawud ya ce ya ji daga Abu Huraira, shi kuma daga manzon Allah. A wancan ruwaya kuma Abu Huraira bai dangana da me da manzon Allah ba, ya kawo hadisin ne kawai ya ba da kissar. Duk da cewa Abu Huraira a can bai nasabta hadisin da annabi ba, ba yana nuna hadisin mawqufi ba ne. A'a, hadisi ne marfu'i. A zahirin hadisin Hadisi ne mai mawqufan lafzan amma marfu'an mai hukuma. Ba zai taɓa yiwuwa Abu Hurairah ya faɗi wannan magana dan gaban kansa ba, sai dai in ya ji daga manzon Allah. To da hadisi ne marfu'i hukuma, amma hadisi ne mawqufi a lafazi wancan na farko. Wannan ko na biyu sai kashi ma kawai muttasili marfu'i. Abu Hurairah sai ce anin nabi, daga manzon Allah. Kaga yayi ittisalin hadisin zuwa ga annabi, yayi rafa'in hadisin zuwa ga manzon Allah. Qal, annabi ya ce, qala Sulaiman ibn Dawud nabiyullah, annabi Sulaiman dan Dawuda, Allah ya kare ta gare shi, annabin Allah ne, kuma ya faɗa ya ce la'adufanna lailata ala 70 imra'atan. Wallahi, shine lamul kasamin da ya kawo, wallahi sai na kewaye mata na guda 70 a wannan daren. Su annabawa yana daga abin da Allah ya fifita su cikin mutane yawan mata ne, domin yawan mata iyali daraja ce a musulunci. Yasa Annabi sallama a cikin dukkan zamaninsa ya fi kowa yawan mata ne, kuma daga kansa ba a yadda wani ya kwatanta adadin mata ya tara su a lokaci ɗaya kamar annabi ba. Ya auri mata 11, amma ya wa fati ya ba guda tara. Amma bayansa mutum iya huɗu aka yi masa limit ya tsaya, iya huɗu aka yi masa limit ya tsaya. Amma bayan hudun yana da dama ya yi kwarkwarori a musulunci. Kwarkwaran nan ko babu adadi. Sai gina abe yana da kwarkwara kusan guda 21. Bayan matayen da ya yi, bayan Nana Fatima sai wa Fati, mun karanta ta yi masa wasiya ya auruwa Umamatu a karatunmu da muka yi na Anwarul Muhammadiyya. Ta auri yar ya ta ce ya auri yar yar uwarta, sai da tuna Zainab. To ya aure ta. To da ka bayan ita sai da ya auri mata ya guda uku, suka zama matan sai na Ali guda huɗu. Kwarkwara kuwa sai da ya tara guda 21. Kwarkwara sai da ya tara guda 21, kuma kowace yana zuwa inda take, kuma a dare yana iya kewaye duk kwarkwarorin nan nasa. Sai gina Ali. To ɗansa kuwa sai gina Husaini, matan da ya aura, mata wanda ya aura ya tare da su kusan mutum guda guda 60 aka lissafa. Amma dai kwarkwara kuwa da ake lissafi ta kawo kusan 70. Saboda ɗaukaka ce, daraja ce. Ko mu ma a cikin zamantakewar mu da mu'amala za ka ga ana kaddara mutumin da yake da mata biyu yana sama da mai mace ɗaya, mai mace ɗaya yana sama da wanda ba shi da ita, ko da shi da ita ne ba san. Yanzu wanda yana da mace ɗaya, ai ba san waye mijin ba waye matar ba, a ganewa kai ne mijin ko ita ce mijin, ko ita ce matar ko kai ne matar. Haka yake, duk ran da ba ta da lafiya ba ta da lafiya. Ne jiya da yau. Duk yadda ba ta da lafiya to ba ka da lafiya. In yaro yana cikin halin rashin lafiya, to kai ma ba ka da lafiya. In ba ta da lafiya, to ba ka da lafiya. In ta tafi unguwa gidanka, gashi nan dai abubuwa bila adadin, da kai da wanda ba ita matar ta take kaɗan ne. To mai biyu, idan mutum yana da aure ya sallah, sai wanda bai da aure ya sallah raka a 70 zai kamo shi. Kalle shi sosai, abokin ka ne. Sallah ka raka a biyu sai ta yi 70 tasa. To idan yana da mata biyu, shi ko sai 70 ne ɗaya zai kamo shi. Idan yana da mata uku, in ya biyu, mai biyu sai 70 zai kamo shi. Idan ya je kundi mashal ya zama mata hudun na ko kenan an cike ƙofa. Eh, to wannan magafuri kenan wanda Allah yake musu gafara saboda iyalansu, saboda iyalinsu. To Allah ya mana gafara. Yasa yawan matan daraja ce ko da a musulunci. Yasa Allah tabaraka ta'ala ya umarta da cewa din a yi haka. To sayyidina Sulaiman, annabi Sulaiman yana da mata 70 a wannan ruwaya. Ya rantse sai ya kewaye kowace a cikinsu. Kullu hunna ta'ti bi gulamin, kowace kuma sai ta samu ciki, sai ta haifi ɗa namiji. Ai kan ƙarshen mu'jiza ke bayan cikin da za ta samu, kuma ga ma abin da za ta haifa sai an faɗa. Sannan an faɗa rayuwar da yaron zai yi, yuqatilu fi sabilillah, kuma ya zama to ya tafi yaƙi Dan ɗaukaka addinin Allah. Fa qala lahu sahibuhu, sai abokinsa yake cewa da shi, awil malaku, ko mala'ikan, ko mala'ika ne ma yake tunawa Annabi Sulaiman, kul insha Allah, annabin Allah, ka ce in Allah ya so mana. Falam ya kul insha Allah, Annabi Sulaiman bai samu dama ya ce me insha Allah ba. Falam ya ati wa nasiya, a wata ruwaya sai Annabi Sulaiman ya manta, mantawa ya bai ce me insha Allah ba. Falam ta'ti wahidatun min nisa'ihi illa wahidatun ja'at bi shiqqi gulamin. A cikin mata 70 ɗin nan ba wacce ta ciki sai guda ɗaya. Ita ma ana ta murna ta samu, da ta tashi haihuwa sai ta haifi rabin mutum. Fa qala Rasulullah sallama, sai Annabi sallama ya ce, walau qala insha Allah, ina ma Annabi Sulaiman ya ce insha Allah, lam ya hanas, da bai yi kari a cikin rantsuwarsa ba. Domin wannan abu da Annabi Sulaiman ya yi cewa wannan da ta yi rago ba ta yi ba, an ce sai da ya shekara yana azumi, sai da ya shekara yana istighfari, yana kuka ga Allah, tuba ga wannan abin da ya faru. Shine da ce da ya ce insha Allah da bai yi kari ba. To kai yanzu dan ka rantse ba za ka yi abu kuma abin bai yi ba, ko azumi in ba mutum ya abin nan ba, ko idan ama shartu masaki da aka ce au kiswatu mu au tahriru raqaba, yake da shi ko sai da ya shekara yana azumi, yana tuba, yana neman gafarar Allah saboda wannan kalmar da bai faɗa ba insha Allah. Wa kana darakan lahu fi hajati, annabi ce sai ya zamanto hanya ce mai wucewa akan biyan buƙata Annabi Sulaimanu insha Allah. To wannan sirri ne aka ba sai ma duk abin da zaka yi kace insha Allah, wala taqulu inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Duk abin da zaka yi, za mu je gobe, kace insha Allah. Za mu yi abu kaza, kace insha Allah. Wa hadathana ibn Abi Umara hadathana Sufyan an Abi Zinad an al-Araj an Abi Hurairah an an-nabi sallallahu alaihi wasallam mithlahu aw nahwahu. Wa hadathana Abd bin Humayd أخبرنا عبد الرزاق بن همام أخبرنا معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن أبي هريرة قال: قال سليمان بن داود: لأضيفن الليلة على 70 امرأة تلد كل واحدة منهن غلاما يقاتل في سبيل الله. فقيل له: قل إن شاء الله، فلم يقل، فطاف بهن فلم تلد منهن إلا امرأة واحدة نصف إنسان. قال: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو قال إن شاء الله لم يحنث وكان دركا لحاجته. A wannan ruwaya daga Dawudu, shi kuma daga babansa, shi kuma daga Abu Huraira. Abu Huraira ya ce qala Sulaiman ibn Dawuda, Annabi Sulaimanu dan Dawuda ya ce, la'udi fannan lailata ala 70 imra'atan, wallahi yau sai na kewaye mata na guda 70 na aure a cikin daren nan. Talidu kullu wahidatin minhunna gulaman, kowace a cikin su kuma sai ta haifi ɗa namiji. Yuqatil fi sabilillah, zai je ya yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah. Faƙila lahu, sai aka ce da shi, kul insha Allah, Annabi Sulaiman, ka ce insha Allah. Falam yaqul, Annabi Sulaiman a wata ruwaya da muka gama sai ya manta, fanasiya, sai ya manta bai ce insha Allah ba. Faɗa fa bihinna, Annabi Sulaiman ya kewaye matan nan nasa guda 70, falam talid minhunna, ba wanda ta haihu a cikinsu, illa imra'atun wahidatun, sai mace guda ɗaya, nisfa insanin, ita ma sai ta haifi rabin mutum, ma'ana sai ta haife shi da wato ainihin shamajika da fara shanyewar barin jiki, komai nasa na ɓangare ɗaya baya aiki. Qal, mai ruwaya ya ce, faƙala Rasulullah sallama, Abu Hurairah kenan, ya ce sai Annabi sallama ya ce, law qala insha Allah, ina ma Annabi Suleiman ya ce insha Allah, lam ya anas, da bai yi kari ba, wa kana darakan li hajatihi, wannan insha Allah sai ta zama to hanya ce dodar wajen samun biyan buƙatar sa. Yasa koran tsara ka ce insha Allah a cikin abinka, to ka ce insha Allah abu kaza zai faru. A ta hadisi na za sallama yake faɗa, ya juju wa ma juju ne, Kullum suna nan suna haƙe bayan katangar da Allah ya sa, wadda wato Annabi Zarkarnai da ya gina. Suna nan suna ta haƙewa, suna ta haƙewa, sai rana ta zo za ta faɗi, sai su to a bari tun da rana ta faɗi, gobe ma dawo sai mu ƙarasa. Shi ke nan to a bari sai gobe, sai su tafi. Annabi ke duk wanda suka ce insha Allah, to za su sarar da katangar su yadda suka bar ta jiya, to tana nan ba za ta rushe ba. Kullum haƙawa suke yi, da sun zo dab da inda za su fito su shigo duniya, sai rana ta faɗi a inda suke, shi ke nan sai su bari sai gobe. To a bari sai gobe, gobe muna zuwa sai mu ƙara samu shiga, to a bari sai gobe, sai su koma. Gobe tana yi sai zuwa sanar shi an dare shi sabon gini kamar ba a taɓa yin aikin ba. Haka Allah ya ba su wannan aikin su kuma. To duk ran da suka yi ranar ƙarshe suka ce insha Allahu, Allah ya kuka shi suka wannan, annabi ce to ranar Allah zai ba musu wannan aiki nasu. Wa shekarun da za su zo suka rasu da za su zo duniya, alƙiyama ta tashi. Suna fantsama ko shi kenan ya juju wa Majuju. Sunan da aka ce za su buɗe kunnen su na dama su kwanta da lulluɓar kunnen su na hagu. Shi ne kan mutum yana cewa ba wuce shi mai jan kunne ko shi ne ya juju da Majuju ko mutanen China duk da ake faɗa. Ai abin zai zo ne. Eh, abin ba yanzu ba ne ba, duk faɗa ake yi cewa ga alamomi, ga alamomi, amma alamar ta tana nan kuma za ta bayyana ba ga tatan kamar yadda annabi ya faɗa. Ba wanda ya san wai ga san da za ta bayyana, kawai ji za ka yi kawai ga kiyama ta tashi. Ga Annabi Isa ya zo ya bayyana, yake nan ga sama Allah ya tarwatsa ta, ga Alqur'ani ka buɗa ka tarar babu Qur'anin a ciki, kawai sai dai fallan takarda. Kana bugawa dan uwan koya zai ce wallahi ni ma haka na ga gidana ne. Shikenan ka kwanta da daddare gari ya ki wayewa, ka yi iya bacci, ka yi iya bacci, to zai ce farkon alama ai bacci gari ya ki wayewa sai an yi dare biyu. Shine wannan daren da mutum zai kwanta, kamar yadda aka yi cikin rana haka za a zo a yi cikin dare, sannan a ƙara wannan yinin na rana, to sannan rana za ta fito, tana fitowa ko shi kenan duk wata alama sai ta bayyana. Sai a yi bacci, a yi bacci, a farka, mutum ya bacci, ya bacci, ya bacci, ya ga gari ya ki wayewa. Ka buga waya, ka buga waya, to wallahi har yanzu ƙarfe 2 ake wai. An ya ku kai ko dai a tashi a yi sallah ne. Shi kenan magana ta kare, lokaci ya taho. To Allah ya samu ba ma ko? Ko kai za ka tsaya ka gani, to shi kenan. Akwai da shi baya son mutuwa, ya fi so ya gani wayan alamomi a ce sun bayyana a gaban sa ko? Allah ya kiyaye. Wata rana bai shekara 40 da wani abu, sai aka yi irin dare biyu da rana gefen la'asar, sai kawai rana ta ɗauki. Gefen la'asar bayan wajen sama da shekara 40, don muna karatu da yake ba mu labari lokacin muna karatu sala a gida, yake faɗa yake wata rana da yamma sun fito ana kasuwa, kawai sai rana ta ɗauki, aka dinga karo kuwa a wannan ranar. Kuma duka duka abin bai wuce minti ɗaya ba sai ya ɗauke kuma ya dawo hasken. Amma an yi asara, an yi haɗarurruka da yawa a wannan lokacin. Ban sani ba ko za a iya tunawa Alaji wannan lokacin. Malam ne yake ba mu labarin ne 83. To ranar rantsar da saba sun zo kaga 40 din ma kenan ba ɗaya ba wanda da ake ba, sai an haife ma lokacin.
Filin su ba ne kuma muna can.
Kuna can filin su kuwa ma kaji ba gaba ɗaya kawai sai duhu gaba ɗaya ko ina ya dire. Sai aka yi zamanin to ko alkiyama ce ma ta tashi, ko alkiyama ce a ina da saura. Eh, 83 mutum ya daga hannunsa ba zai gani ba, ko duka bai wuce mintuna ba abin ya wuce. To haka za ka kawai dare ya yi kawai dare ka kunna fitilar gidanka da ke kamawa, komai ya tsaya. Kunna fitila ya gaba haske, komai ya tsaya, Allah ya tafi da komai. To shi kenan abubuwa sun tabbata, Allah ya kare. وحدثني زهير بن حرب حدثنا شبابة حدثني ورقاء عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daga sayyidina Abu Hurairah Allah ya kare ta gare shi ya ce, qala Sulaiman bin Dawuda, Annabi Sulaiman dan Dawud ya ce, la atufanna laylata ala 90 imra'atan kulluha ta'ti bi farisin yuqatilu fi sabilillah. Annabi Sulaiman ya ce wallahi a daren yau sai ya kewaye matansa guda 100 ba goma. A wannan ruwayar kaga daga cikin haka ba Sun gama 70, yanzu a wannan ruwayar 100 ba 10. Kulluha ta'ti bi farisin, kowace sai ta yi ciki ta haifi ɗa namiji. Yuqatilu fi sabilillah, da zai ɗau makami ya yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah. Fa qala lahu sahibuhu, sai abokinsa ko wanda yake tare da shi ya ce, qul insha Allah, kace insha Allah. Falam yaqul insha Allah, Annabi Sulaiman bai samu dama ya ce insha Allah ba. Fada ba alaihin na jami'a, Annabi Sulaiman ya kewaye mata 100 ba 10 nan. Falam ta'mil minhunna illa wahidatun, illa imra'atun wahida, ba wadda ta yi ciki sai mace guda ɗaya. Fa ja'at bi shiqqi rajulin, ta zo da rabin mutum. Wai mullahi alladhi nafsu Muhammadin biyadihi. To ga zancen annabi. Annabi ya ce na rantse da ubangijin da numfashin annabi yake ga ikonsa. Law qala insha Allah, da Annabi Sulaiman da ya faɗi wancan rantsuwar ya ce insha Allah, la jahadu fi sabilillahi fursanan ajma'una. Da Allah ya bashi ƴaƴa guda 90 ɗin nan, ko kowanne namiji sadauki wanda zai yaki dan ɗaukaka addinin Allah. Amma kin faɗa da bai ba ko sai saboda masa faɗawa cikin wannan sayyi'atul abrar. حدثني سويد بن سعيد حدثنا عبد بن ميسرة عن موسى بن عقبة عن أبي الزناد بهذا الإسناد مثله، غير أنه قال كلها تحمل غلاما يجاهد في سبيل الله. Kowace a ciki tana ɗauke da cikin ɗa wanda za ta yi ciki da ɗa namiji da zai yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Babu nahi anil israri ala al-yamini fi ma yata'azza bihi ahlul halifi mimma laysa bi haramin. Babu yin hani daga ɗorewa ko naci akan yin rantsuwa daga abin da ahalin mutum za su cutu idan yi wannan rantsuwar, wanda kuma abin ba haramun ba ne ba. حدثنا محمد بن رافع حدثنا عبد الرزاق حدثنا معمر عن همام بن منبه قال هذا ما حدثنا أبو هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فذكر أحاديث منها، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله لأن يلج أحدكم يمينه في أهله آثم له عند الله من أن يعطي كفارته التي فرض الله. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa wallahi na rantse muku da Allah, la an yalajja ahadukum bi yaminihi fi alihi, a ce ɗayan ku ya nace akan rantsuwar da yayi akan iyalinsa, ya nace ya rantse wallahi tallahi ba za ta dawo ba. Ko ba ana yi haka ba? Ai ta tafi, wallahi wallahi ba za ta dawo ba. Ai mutum yana faɗin irin wannan, to ya rantse a irin wannan akan abin da ya shafi iyalinsa, asamu lahu inda Allah, shi ya fi masa zunubi a wajen Allah min an yuti kafara ta allati faradallahu, da ya zo wa kafarar abin da Allah tabaraka ta'ala ya dora masa. Ya haƙura ta dawo din yayi kafara, ya fiye datse igiya auren tsakaninsa da ita. Sai ka samu mace ta kai Munzali a gidanka, duk ƴaƴanka ma yawanci nata ne, amma jin yanzu ita ce babba, ragama gida a hannunta take, ba ka isa ka su kai mata wani wulakanci ba saboda ƴaƴan da ta tara maka. To ko sai kuwa ta fara nema ita ta ga tana juya ka ko tana kaskanta ka, tana wulaƙanta ka gaban ƴaƴanka. To a irin wannan sai gare ya ɓaci. Shi kuma mutum yana ganin cewa shi ne da iko da dama a gidansa, yaya tana kasansa za ta dinga masa wannan wulakancin? To shi kenan sai ko shaidan ya shiga ya ƙara juya lamari. To a nan sai ga abubuwa suna faruwa marasa daɗi, sai ce kawai ya sauta, kuma in ta gaban sai ce wallahi ba zai dawo da ita ba, wallahi ba zai dawo da ita ba. To irin wannan ga 'ya'ya, wataƙila 'ya'yan nata su ma sun yi aure suna da mata, wataƙila an samu jikoki. To ko ga irin wannan ta faru, mutum sai wai saboda rantsuwar da ya ce ba za ta dawo ba. Akwai irin wannan wanda dai ne duk kusan 'ya'yan nasa ma manya nata ne. To irin kishin nan sai ya janyo wani saɓani ya sa kawai sai ta fita ta ce ta bar gidan. Sai ta fita ta ce ta bar gidan, ba wani abu ba, saboda an auro wata. Shi kuma ya ce wallahi ba zai je biko ba.
Sai da suka shekara 10 da shi a haka. Shi dai duk wanda ya isa ya je, sai ta ko ta ce wallahi in ba shi ya zo ba za ta koma ba.
An yi karo.
Eh.
An yi karo.
An yi karo.
An yi karo.
To kaga da an karanci wannan hadisin na annabi, to da aka ce masa ka yi haƙuri in ji annabi, tunda kai ne babba ai ko kuma kai ya ce shi bai sake ta ba. Ba da cewa ya sake ta sai ce bai ka dawo. Amma tun da tafiya ce tana ganin bai mata adalci ba, to ai sai kamata ta faɗa ba shi ba. To daga shi ba za shi ba. To da an ga wannan aka rarrashe shi, aka gaya masa wannan, watakila zuciyar ta sassauto. Kuma duka ƴaƴansa manya ƴaƴanta ne. To daga ɗakin duk suna nan, su da kansu yaran har suka yi suka kwashe kaya. Tana nan kuma haka ana zumunci tsakanin nan gidan da nan gida, kuma har yanzu ina da tsakanin abin da ake duk babu sake. Har yanzu ko babu sake. To kaga wannan wato an bauɗewa tsarin tabarkin addini. Da wanda za su gaya masa, a gaya masa ga abin da annabi ya ce, ka yi haƙuri a cikin iyalin naka da wannan musibar, saboda ƴaƴan nan naka ba za su taɓa darajanta ita wannan mai matan gidan ba, domin dalilinta uwarsu ta samu wannan matsalar mai da mijinta, tare da cewa fa ba za su gane uwarsu ba duk abin da take. Saboda ɗa in ya kai da ya taso ba, uwarsa yake kalla ba kai yake kallo ba. In ka kula, idan suna hira, in ka shiga gidan sai a yi shiru, amma ka ɗan jarraba ka gani, in dai ya isa a yi hira da shi a matsayin sa na mutum, to idan ka je suna hira da uwar, in ka shigo shiru za a yi, so da bako ne kai. Kai bako ne, sai ka gama, ko kuma yana gani ko sai magana ta kare, sai tashi ya fita kawai sai baka da to ka dawo an jima, to ka dawo an jima. Ka kula sosai, ɗabi'ar su ce, kuma dukkanin su haka suke. Eh, ɗan in yana yaro naku ne, idan ya girma ya zama mutum to naka ne, ko kaji ko kaso. Kawai abin da zai taimake ka, tarbiyyar da kai masa da kuma addu'ar da kake yi. Tarbiyyar da ka bashi da addu'ar da kake yi. In baka yi wasa ba, ita da ita za ta raba kan gida. Ta sa galibi idan aka samu gida namiji ne yake ciyarin, shi ne babba a gidan, to an fi samun rashin adalci a gidan. Idan aka samu mace ce babba a gidan, to an fi samun control na gidan. Eh, in mace ce ta zama ita ce babba a gida, ko da wasu ɗakunan, amma ita ce babba a gida, to gida ya fi zama lafiya. Saboda ba zai yi wuya a duka juya ta, saboda ita ce babba. Amma in namiji ne, to kowa ka kansa yake, yadda ya dama haka kowa zai sha. To ko zai karɓi sako daga uwarsa ne kai tsaye. To ita kuma in ita ce babba, tana fama da matsalar gidan mijinta, ta san irin abin da take fesin, to za ta yi ƙoƙari ta gyara ne gida, sai zama ita ce uwa. Duk wanda zai taso ita ce uwarsa a gida. Amma dai ka ɗan auna ka ga irin yadda abin yake. Babu nazarin kafiri wa ma yaf'alu fihi idza aslama. Babun bakancan kafiri da kuma yaya ake yi wa kafiri idan ya musulunta. حدثنا محمد بن ابي بكر المقدمي ومحمد بن المثنى وزهير بن حرب، واللفظ لزهير، قالوا حدثنا يحيى وهو ابن سعيد القطان عن عبيد الله قال اخبرني نافع عن ابن عمر ان عمر قال، سيدنا عمر الله قال يا رسول الله، يا مأيكن الله، إني نظرت في الجاهلية أن أعتكف ليلة في المسجد الحرام. قال: فأوف بنذرك. سيدنا عمر Allah ya kare ta gare shi wata rana ya zo ya ce, ya ma'aikin Allah, na yi wa Allah bakance kafin na musulunta, shine fil jahiliyyati, kafin na musulunta, wato ana ce wata jahiliya saboda babu musulunci. Ni na yi wa Allah bakance a jahiliya. Menene bakance da ne wa Allah? An a'ata kifa fil masjidil haram, zan li itikafi A masallacin harami. Kan yanzu ba gashi na musulunta, na cika wancan bakancan da nai. Da Allah kalli babu nazarin kafiri, babu bakancan da kafiri yayi. An fahimta? Wa ma yuf'al fihi idza aslama. Sannan kuma sanda yayi bakancan baya musulunci, yanzu kuma ya shigo musulunci, ya matsayin wancan bakance da ya tsakaninsa da Allah? Kuma ba fahimta ba. Sai jina Umaru ya yi wa Allah bakance bai karɓi musulunci ba. To yanzu ya karɓi addinin musulunci, me za a yi? Wancan bakancen nasa zai cika shi ko ba zai cika ba? Shine ma'anar. Yanzu da ya yi bakance kafin ya musulunta, yanzu ko gashi ya musulunta, ya jefar da wancan bakancen, ko wajibi ya cika wa Allah bakancensa? Shine babu. An fahimta? Me sai da Umar ya ce, na yi wa Allah bakance a jahiliya zan yi itikafi a masallacin harami, me matsayi na yanzu na musulunci ya Rasulullah? Kan sai annabi ya ce fa aufi bi nazrika, ka cika bakancenka da kai wa Allah. Ka cika bakancenka da kai wa Allah. Me yasa? Saboda bakancen da sai na Umar yayi daidai da mai addinin musulunci, yayi daidai da abin da yake gudana a addinance. Saboda haka wancan bakancen da yayi ya ka ba shi dama yayi me ya ci gaba da wannan bakancen ya dora. Da bakancen da yayi ya saba wa Allah, ya saba wa addini, da za a yi ba za a taɓa yadda yi wannan ba. Ya yi bakance a jahiliya zai yanka wa gunki kaza dabba ya zuban masa da jini, ai ba za a bar shi ba, saboda musulunci bai yarda a yanka in ba dan Allah ba. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu bi taqwa minkum. Fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Ka yanka, fasalli li rabbika wanhar, fasalli li rabbika wanhar, wannan Allah kurin akewa. To idan ya zo ce zai yi dan a jahiliya yayi alƙawari zai yi, sai ce yanzu za a karɓa ba. Amma tunda abin da ya bakance ya dace da addini, ya ka ce yayi ne ya tsora ya ci gaba. Na yi bakance kullum ta Allah zan istighfari so 70 ko so 100 kullum ta Allah har in koma ga Allah. Yanzu wannan bakancen na cika ko ba na cika ba? Saboda me? Ya yi daidai da abin da mai addinin dama ya zo da shi. Ba wai ya zo daga cikin man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Yana faɗar haka zaka ce kai ne raddun din, domin kai jahili ne. A to an ba jahili ba, abin da baya cikin addini ne ya zo da shi. To yanzu ibadi ko ake babu sai addini. Na yi wa Allah bakance kullum zan yi salatin annabi 100 da safe, zan yi 100 da yamma, har in mutu ba zan daina ba. Wannan yanzu ce kaka ƙarin wannan bakancan saboda ya saba wa manzo Allah, annabi bai yi shi ba, bai ce ai ba. To kai daga jika san wannan ba dan sunna ba ne, dan bid'a ne kawai, bai karanci sunna ba kawai, ƙoƙari yake lalubi abin da zai kore wa annabi jama'a, shine sai faɗi wannan magana. Amma in har ya lazumtu da hadisan manzon Allah a jahiliya sai na Umar yayi niyyar lil itikafi. Me ake kira da itikafi ne? Al-muqs fil masjidi bi niyyatil ibadati, shine da itikafi, zama a masallaci da niyyar ibada, walau la hazatan inji Imamu Shafi'i, ko kifta ido ne zaka yi ka shiga wannan masallacin da niyyar zaka yi ibada, ka zauna kifta ido, zaka ce kana da ladan wanda ya yi itikafi a mazhabin Imamu Shafi'i. Kisa Imam Malik da ma wasu malamai na mazhabin Imam Malik suka ce ya halatta ka fitar da tsarin mazhabin Imam Malik in ka je Madina idan za ka shiga masallacin Annabi. Saboda a mazhabin Imam Malik ba a li'itikafi sai a watan mai azumin Ramadana, ko ba a yi a goma farko ko ta biyu, sai a goma ta nawa? Ta uku. Sannan ana yin sa mafi karanci yini ɗaya da mai da kwana ɗaya. Amma mazhabin Imam Shafi'i suka ce ba sai a watan azumin Ramadana ba, ko ba sai ka ɗauki kwana 10 ba, kai minti 1 in za ka yi a masallaci ka shiga da niyyar litikafi, Allah zai baka ladan litikafi in dai ka zauna. To da ma'anar litikafi al-muqsu fil masjidi bi niyyatil ibadati. Sai na Umar zai ce na yi wa Allah ba kan ce kan da musulunta zan shiga cikin harami, a lokacin gumaka ne a cikin gurin, zan yi ibada a cikin wannan guri, yanzu na musulunta, na cika wannan bakancan.
Manzo Allah ya ce ka cika wannan bakancen naka, cika wa Allah bakancen ka. Ashe wanda duk ya baka ya ce kai istighfarin annabi 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, za ka iya? Eh, na ɗau alƙawari zan yi har in mutu ba zan daina ba. To ba wani fasiki da zai iya ana koyin wannan aikin. Ba wata magana da zai iya ma ya soke ka daga wannan gurin. Babu. Bakance ne kai wa Allah ko an yi annabi ya tabbata. Allah ya sa da ya fahimta.
Alhamdulillah.
وقال حفص بن من بينهم عن عمر بهذا الإسناد بهذا الحديث. أما أبو أسامة والثقفي ففي حديثه ما اعتكاف ليلة، ناي نية لاعتكاف دري. وأما في حديث شعبة فقال جعل عليه يوما يعتكف فيه. سيدنا عمر يأتي زي يني na hanyar da yin li'itikafi. وليس في حديث حفص ذكر يوم ولا ليلة. Amma a ruwaya Hafsu bai kawo li'itikafin yawmun wa lailatun ba. Wa haddathani Abu Tahir hatta akhbarana Abdullah bin Wahab. To wanne sai yana kasa? To shi fara kawo muku wancan. To وحدثنا أبو سعيد الأشج حدثنا أبو أسامة حدثنا محمد بن المثنى حدثنا أبو الوهاب عن الثقفي وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن العلاء وإسحاق بن إبراهيم جميعا عن حفص بن غياث وحدثنا محمد بن عمرو بن جبلة بن أبي رواد حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة كلهم عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر. To shine ya kawo wayannan hadisan nasu. Wa qala Hafs min bainihim an Umar bi hadha al-hadith. Wa amma Abu Usama wa Saqafi fa fi hadisi ma itikafu layla. Wa amma fi hadisi Shu'bah fa qala ja'ala alayhi yawman ya'takifu fihi wa laysa fi hadisi Hafs dhikr yawmin wala layla. حدثني أبو طاهر أخبرنا عبد الله بن وهب حدثنا جرير بن حازم عن أيوب حدثه أن نافعا حدثه أن عبد الله بن عمر حدثه أن عمر بن الخطاب سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بالجعرانة بعد أن رجع من الطائف فقال: يا رسول الله، إني نذرت في الجاهلية أن أعتكف يوما في المسجد الحرام، فكيف ترى؟ قال: اذهب فأعتكف يوما. A wannan ruwaya daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare ta gare shi, babansa Sayyidina Umar ya ce masa sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar da kansa ya tambayi manzon Allah wa huwa bil Ji'ranati, alhali manzon Allah yana guda ke kira Ji'rana, ba'da an raja min al-Ta'ifi, bayan annabi ya dawo daga Da'ifa. Faqal, sai Sayyidina Umar ya ce: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni nazartu fil jahiliyyati an atakifa yawman fil masjidil haram. Kafin da musulunta na yi wa Allah alkawarin bakancan zan zo in yi itikafi a wannan masallacin harami, fa kai fatara, yanzu ga shi na musulunta, kaka kake gani? Qal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na Umar: izhab fa atakif yawma, je ka kai itikafin ka na wannan ranar da kace za ka yi. Qal, sai na Umar ya ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad aqahu jariyatan min al-khums. Manzana sallama ya ba wa Sayyidina Umar wata kuyanga daga ganimar yaƙin da aka samu. Falamma a ataka Rasulullahi sallama bayan nasi, da mutane da manzana sallama ya kanta bayin da aka kama a wannan yaƙin, sami'a Umar bin Khattab aswatahum yaquluna, sai na Umar ya ji wa'annan bayi suna ɗaga murya suna cewa a ataqana Rasulullahi, kai murna, farin ciki, annabi ya yanta mu. Faqal, sai na Umar ya ce: ma haza, me nake ji haka? Faqalu, sai suka ce a ataka Rasulullahi sallama bayan nasi, mutane annabi sallama ya yanta bayin da duk aka raba wa mutane. Faqala Umar: ya Abdullah, sai na Umar ya ce: kai Abdullahi, ya kira ɗansa kenan, dan Allah ba za ka je da suke ganin girman annabi. Sai na Umar ya ce: ya Abdullah, sai ce ba ya ce: ya Abdullah, kai ɗana, izhab ila tilkal jariya fa khalli sabilaha, ce ka bai wanda aka bani ni ma ka je ta tafiyar ta. Ji yayi jita jita ana yada annabi ya sallami bayin da aka kamo a Da'if, ya ce kowa ya tafi an sake shi. Bai ji labari ba, ji yayi suna zance a tsakaninsu. Kawai sai ya kira Abdullahi, kai Abdullahi, ya ce ni ba an bani baiwa ba? Ya ce je kan kwance ta tafiyarsa.
Mun faɗa irin yadda ake ɗaure bayi ko yadda ake musu ɗaurin kukun goro. Amma sai na Umar yana ji bai tabbatar ba, bai cewa ya kawai ta ji a sake ta. In dai annabi ya ce a saki, to kawai a saki. Ba na buƙatar sai na ji hujja, sai na ji daga bakin wani kowa ne. Yanzu kai ana gaya ma za ka ce hadisin ma rarrauna ne, ko ba haka ba? Ai hadisin ma da ya kawo ra'ifi ne, rarrauna ne. Kawai da ya ji an ce manzo Allah, to an gama da shi. حدثنا عبد بن حميد أخبرنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن أيوب عن نافع عن ابن عمر قال، daga Abdullahi dan Umar ya ce, lamma qafala Annabi sallallahu alaihi wasallam min Hunain, sadda annabi ya dawo daga yaƙin Hunain, sa'ala Umar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nazarin kana nazarahu fil jahiliya i'tikaf yawmin. Sai na Umar sai ya tambayi manzo Allah, yayi wa Allah bakance, ma'ana zai yi wa Allah wani abu na ibada a zamanin jahiliya, sai itikafin kwana ɗaya. Yanzu ya matsayin wannan bakancen da yayi? ثم ذكر مثله بمعنى حديث جرير بن حازم. وحدثنا عمر بن عبدة الضبي حدثنا حماد بن زيد حدثنا أيوب عن نافع قال: ذكر عند ابن عمر أمرة رسول الله صلى الله عليه وسلم من الجعرانة، فقال: لم يأتمر منها. قال: وكان عمر نذر الاعتكاف ليلة في الجاهلية. ثم ذكرنا وحديث جرير بن حازم ومعمر عن أيوب. أو أن الرواية كما daga Amratu, Allah ya kare ta a gare ta, take ce daga Abdullahi dan Umar ya ce, Abdullahi dan Umar ya ce, umratu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min al-Ji'rana, ya ambata sanda annabi ke dawowa daga umarar da yake daga Ji'rana. Faqal, Abdullahi dan Umar ya ce, lam ya'tamir minha, kuskure ne, annabi bai ɗauko umara daga Ji'rana ba, kamar dai da muka karanta a cikin Alwaru, bai yi umara daga Ji'rana ba, haka muka karanta a cikin wannan littafi na Sahih Muslim a Kitabul Hajj. Faqal, sai ke cewa annabi bai ɗauko umara daga Ji'ranati ba, wa kana Umaru nazara al-i'tikafa lailatin fil jahiliya. Ba zai sai da Umaru yayi wa Allah bakancan yin ibada a zamanin jahiliya a ɗan masallacin harami. Sai ya ambaci misalin hadisin Sayyidina Jariru bin Hazim daga Ma'maru daga Ayuba. وحدثني عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي حدثنا حجاج بن منهال حدثنا حماد عن أيوب ها وحدثنا يحيى بن خلف حدثنا عبد الأعلى عن معمر بن إسحاق كلاهما عن نافع عن ابن عمر بهذا الحديث في النظر، وفي حديثهما جميعا اعتكاف يوم. أو أنا حديث كما wanda suke gaba ɗaya cewa i'tikaf yaumin, sai na Umar ya ce zai yi itikafi na yini guda a masallacin harami. Babu subatul mamaliki wa kafarat man laqama abdahu. To babun abotaka bayi da kuma meye matsayin mutumin da ya wulaƙanta bawansa. Bawa in ka wulaƙanta shi, naka ne ka siya, sai ko kake wulaƙanta shi, me matsayinka? Kamar yanzu a ce yaron gidanka, kamar yanzu a ce direbanka, kamar yanzu a ce yar aikin gida, me matsayin yadda ake wulaƙanta su a yanzu? Tunda ai bayi ana ɗaukar su kamar masu irin wannan hidimar ne. Shine bawa duk yadda ka juya shi, yanzu direban ka kace zai kai ka asibiti, ya kai matarka gida, ya kai ka ofis, ya kai ka kasuwa, ya kai yayanka makaranta, duk wata wahalar gidanka ita zai yi, amma bai wuce wata ranka wulla masa mukulli ba, ko ba haka ake ba? To me matsayin wannan? A yaron ka ne a kasuwa kake ta juya shi, shi zai zo ya buɗe maka kanti, shi zai rufe maka shi, shi zai tara maka kuɗi, shi zai kai kuɗi banki, shi zai kaza. Irin wannan wahalhalun da mutane ake bautar da mutane. Yanzu an daina bauta ta zahiri ko, amma ana bauta ta hakika. Ka bautar da mutum a kasan ka shekara 20, ya shekara 30, duk bai furfura ba, har ya tsufa yana tare da kai, amma bai iya mallaka gidan da zai zauna ba. Ko yana kasan ka, yana tare da kai kullum dai ka ba shi abin da zai ci abinci, duk ran da bai je kasuwa ba, wanda za ci a gidansa. Me irin wannan? Ko ka dake shi, ko yaron da yake maka wanki ko wanke wanke, ko yarinyar take yar aiki a gida a dake ta ko a azabtar, ko irin wannan, me matsayin wannan? To za mu ji sai mu addinin mu wayayyen addini ne, babu abin da bai zo da shi ba, komai sai da aka tsara mana. Kawai ya rage gare ka ka san yadda za ka yi ka sani, domin kar ka je wa Allah da jahilcin abu. In ko ka je wa Allah ba sani ba, to ai baka da hujja.
Ba abin da ya hana ka je ka nemi wannan ilimin. Kana da damar da kake fita kasuwa kai awa 7 a kasuwa, amma ba ka da damar da za ka zauna awa 1 ka koyi addinin Allah. Ba ka da damar da za ka zauna kai muraji'ar addinin Allah. Ba ka da dama a to da saura a cikin lamarin rayuwa. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu ikon kwaikwaita ayyukan alkhairi, Allah ya ba mu gaisuwa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba kuma akwai yiwuwar cewa rana a yau za mu dawo za a rufe wannan zama da ake yi kamar yadda aka sani da an ce ranar Lahadi, amma yanzu abin ya dawo ranar Asabar. In Allah ya kai mu rana ita yau za a yi katama, in Allah ya so yadda kuma katamar za ta zamo kamar ba yadda aka saba ba. Za mu dawo da ita da safe ƙarfe 10 ko 9 zuwa azahar, haka za a yi saboda akwai sauka ta ɗalibanmu na makarantar matan aure wanda suka yi sauka kusan wata 6. Muka ce a jinkirta a haɗa da ɗalibanmu na makarantar Islamiyya Hidaya da suke yi. Su ma akwai matan aure aƙalla yanzu wajen su 30 wanda sun sauke Alƙur'ani, kuma da yawan su ma sun juyo da hadda. Duk Asabar da Lahadi ake yi. Kai ku ba ka mijin aure Ƙur'anin ya gagara saukewa, ko ita ga matan aure ta sauke Ƙur'anin ta juyo da muraja'a da bita ko hadda, kai ko ba shi nan ka kasa. To ga yayin mu nan su ma akalla wajen mutum 70 ba wani abu ko da wani abu ma su ma sun sauke akalla wajen mutum 10 kuma sun samu haddar Qur'ani. To duk za mu haɗe a wannan rana a yi. To da malam ya ayyana mana ran Lahadi, to amma kuma yau da safe ya ce a dawo da shi ranar Asabar. To kuma mun dawo ranar Asabar din yanzu sai muka ga ashe kuma rana akwai sanitation. To amma dai yanzu na sake turawa a yi magana abin da aka malam ya ka cewa za a zauna dan Asabar ɗin dai bayan sanitation, to ne mu a shirye muke. Sai mu zauna da yanzu kuma za a tsara wata rana ne ko za a bar shi Lahadin dai, to dai zuwa gobe insha Allah tabaraka ta'ala za mu ji hakikanin ranar da za mu zauna a katamar mu. Sai zauna in muka yi katamar da safe a yi wannan bikin yayi ɗalibai ko saukar da za a yi musu, mu kuma ita ce katamar mu ta zaman da muka saba yi na magariba zuwa sallar isha'i. In yaso ana idarwa da azhar sai mu bawa ɗaliban makaranta kuma su ci gaba da yin maulidi har zuwa sallar magariba. Ana yin sallar magariba kuma to shi kenan an yi wa kowa afuwa, sai mu dale kuma sai bari ga mai yawan rai idan Allah ya nuna mana. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, ya ƙara fatahi, ya ƙara gode. Ɗaliban makaranta Allah ya ba mu fahimtar abin da muke karantawa, ya ba mu ikon aiki da abin da muke yi. Albarkacin Annabi sallama kowa Allah ya hore, Allah ya yassare abin da za mu hidima a cikin wannan zarafi namu. Alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.